To kaga kamar wannan case ɗin, kamar yadda kuka sani, a wancan satin ranar Laraba aka kawo mana kundin bincike da yamma ma. To kuma dama mu aka kawo kundin bincike, muna miƙa lauyoyinmu su duba, su yi nazari a kai domin a ga ko da tuhuma ko babu tuhuma. So an duba, an nazari, kuma kun sani cases ɗin kisan kai, manyan cases, ba da gaggawa ake yi ba. Idan za ku tuna ko case ɗin Hanifa, inda za a mana adalci, da aka kawo case diary sai da aka yi sati 1 zuwa sati 2 kafin mu fito da tuhuma muka shigar a gaban kotu. To kaga irin wannan dole ne mun abu ya zo, tun da magana ake na rai ko na rayuka, dole ne mu bi a hankali. Mun duba, mun yi nazari, kuma a yau ina ga yau ne ya cika kwana 7 kenan mako 8. To a yau na ba da umarni a turawa 'yan sanda abin nan ɗinmu, nazarinmu da muka yi a kai. Nazarinmu yanda za su ƙara fito da wasu abubuwa, sannan kuma mu yi tuhumar da ta kamata akan shi wanda ake tuhuma.
Akwai rahotanni da ke yawo cewar ku kuna ba da shawara ne ta a cire wa shi wannan ɗan majalisa zargin da ake masa na kisan kai, a dawo da shi yunƙuri. Me za ku ce game da wannan jita-jita da yake yawo a tsakanin al'umma?
Wannan jita-jita ce kawai. Idan kana tuhumar mutum da laifuffuka da yawa, dole a gurin nazarinmu mu duba mu gani wai shin menene binciken 'yan sanda ne kuma ya nuna. A binciken 'yan sanda akwai shaidu da suka fito suka ce shi ya harbe ni. Kun ji ma ai sun faɗa, ina ga sun shiga gidan rediyo sun faɗa. Akwai wanda ya ce ya harbe shi a ƙafa, ko ba haka ba? Akwai wanda ya ce ya harbe shi a shoulder, a hannu, a kafaɗa. To kun ga wannan ai duka yunƙuri ne ko? So akwai wanda kuma ya yi magana kan cewar ya sa an ƙona guri kuma mutane sun mutu a ciki. To kun ga wannan ai shine tuhumar kisan kan. To akwai abubuwa da idan ma ka faɗa haka, akwai abubuwa, akwai medical report, akwai hotuna wanda duka babu, ba sa cikin kundin binciken nan. To kaga ba sa cikin kundin bincike, dole ne ko a case ɗin Hanifa ai sai da aka koma aka samo su daga baya tukunna. In za ku tuna, har nan lauyan ya yi suka, ya ce ai wannan babu shi, daga baya aka yi shi. Yauwa, to kun ga wannan shine irin abubuwan da yake a ciki wanda kuma mun tura musu. Ba wai ba za ka yi wannan tuhumar ba, to tuhumar ma ai bata fito ba, amma abu ne mai sauƙi. Akwai kaza da kaza da kaza da ba ku saka a ciki ba, ku sako mana domin mu yi tuhumar da za ta tsaya. Wannan ba case ne wanda za ka tsaya ka yi shi kawai. Idan muka yi shi kawai muka shigar, aka zo sai aka ga case ne mara kyau, sai a iya zargin a ce ma watakila da gangan muka yi. Amma dole ne idan kana tuhumar mutum da irin wannan laifi, kowane ne, dole ne in ka ce an mutu, to ana zuwa ai gurin likita, ana kai gawa kuma a ɗauko rahoto na cewar eh, an kawo wane lokaci kaza, an duba shi, ya mutu ta hanyar kaza, ko ta ƙuna ce, ko ta harbi ce, ko ta wani abu. Kaga wannan ce.
Wane tabbaci kuke da shi ga al'ummar jihar Kano wajen ganin kun bibiyi wannan abu kuma kun yi abin da ya dace akan zargin da ake gudun kayan cikin gida?
Na'am. Ai babu wani magana 'yar cikin gida, domin inda da magana 'yar cikin gida to da ba ma za a kai shi kurkuku ba. Idan kana magana 'yar cikin gida to kurkukun ma ba zai je ba, ba za a kai shi kurkuku ba. Kuma ranar da aka kai shi kotu, aka gurfanar da shi a gaban kotu, lauya ta Ministry of Justice da ta tashi aka nemi beli, cewa ta yi ba za a ba da shi beli ba. Kuna ji duk an faɗi wannan, kuma a bisa wannan alkali ya ce zai ɗashi ya yi nazari akan haka. Saboda haka wata jita-jita da wasu surutai da wani kai lokacin na Hanifan ma cewa aka yi ai shi kenan ya tafi kenan, ba abin da za a yi mai. Abin da aka dinga faɗa kenan. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu daina saka siyasa a cikin irin wa'annan abubuwa wanda ba su shafi. In dai aka ce an rasa rai, an jikkata, an yi ƙone-ƙone, to wannan abubuwa ne wanda mu a gurinmu ba su shafi siyasa ba. Kuma mu a gurinmu wannan abubuwa ne wanda muka ɗauki alkawari da Alƙur'ani cewar za mu kare hakkin al'ummar jihar Kano. Kare hakkin al'ummar jihar Kano nan kuma dole a yi shi ta hanya mai kyau.
A ranar gurfanarwa kun gurfanar da mutane biyu, da shi Alasan da kuma wani daga ciki.
Na'am.
Amma ba a magana wancan ɗin, mutane suna tambaya ya batun shi wancan ɗin yake.
Ta ai shi sa muke ce muku abin siyasa ne.
Shi sa nake ce muku abin siyasa ne. Kaga gabaki ɗaya ma ba wanda yake maganar wancan. In ma an sake shi, in ma ya gudu, babu wanda ya damu. Siyasa ce kawai a cikin wannan abu, kuma bai kamata a sa siyasa ba. Ai duka tuhumar tasu tafiya ɗaya take, duk tafiya ɗaya take. In kana tuhumar kamar na Hanifa, ba su su uku aka tuhuma ba, ake ta kuma maganar su. Amma kaga wannan, wani ma yanzu in ba wannan interview wata hirar ya ji ba, bai san ma su biyu ake tuhuma ba, saboda kawai an mai da abin siyasa. Mu kuma babu yanda za a yi mu saka siyasa a wannan abu. Abu ne wanda yake da ƙa'ida, abu ne wanda za mu bi shi a yanda ya dace.